Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na dimokuraɗiyya. Shirin da ke kawo muku tattaunawa da 'yan siyasa, tsokaci da kuma sharhi akan lamuran da suka shafi harkan siyasa. A yau cikin shirin namu muna karɓar baƙuncin wato Honorable Anas Ahmad Mai Fata, matashin ɗan siyasa a jihar Zamfara, wanda ya zo domin bayyana ɗan takararsu a ƙarƙashin jam'iyyar haɗaka, jam'iyyar ADC. Honorable, muna ma barka da shigowa cikin shirin namu na dimokuraɗiyya. Da farko za mu so ka gabatar mana da takaitaccen tarihinka.
So, assalamu alaikum masu sauraro, sunana Honorable Anas Ahmad Mai Fata, tsohon sakatare na mai magana da yawun matasa a arewacin Najeriya, kuma former SA a ofis ɗin mai daraja gwamna, former Honorable Muhammad Bello Matawallen Maradun, Barardan ƙasar Hausa, kuma ciyaman na Northwest na Najeriya na ƙungiyar nan mai suna Zogala da Ƙuli da Mai da Yaji. Wannan ƙungiya na jagoranci ta tsawon shekara 4, kuma yanzu haka ina cikin jagorantar ta, wanda muna bin cancanta a siyasance. So tari mukan yi mutum ba fati ba, mukan dubi structure ɗin shi da exposure na shi da kalar taimakon da yake iya kawowa a siyasance. So a wannan mazannin muke, shi yasa mutane muke musu social brain a koda yaushe. Idan suka ce ɗan siyasa ya fito wanda yake da yakana, wanda kuma al'umma suke kira a gare shi ya fito wannan takara. Kamar misali, abin da ya kawo ni a cikin wannan gidan talabishin mai tarin ƙawa da tarin albarka, wani jagora, babban ɗan kasuwa, Honorable Suleiman Musa, wanda ake kira da Sarkin Shadda, matasa suka yi dandazo suka fito domin yaƙar abin idan har bai karɓa kira ba. Har a wancan fira da na yi a wani gidan talabishin suke cewa idan har bai karɓa kira ba za su maka shi kotu. To muka zauna da shi, muka ba shawarwari na cewa ya karɓa kiran wannan takara da matasan Santaral suke kiran shi, shi Sarkin Shadda, da ya fito wannan takara domin taimakon al'ummar Santaral.
Me ya ja hankalin matasa da suka ga ya dace su kira shi domin ya tsaya takarar da Zamfara ta Tsakiya a 2027?
So alhamdulillahi, kamar yadda kama wannan tambaya, a koda yaushe ina shirye da jaranta don na san za ta so min. Gwargwado, Sarkin Shadda mutum ne ɗan kasuwa, kuma a Santaral tunda ake dimokuraɗiyya ba mu taɓa wani ɗan kasuwa ba mai saye da sayewa ko mai ara ƙwandala ko naira domin talakawa su samu abin sawa ga bakin salati. So sai Allah ya kawo mana wannan zaƙaƙuri wanda muke tunani zai kawo ci gaba a wannan yanki namu na Santaral idan ya fito wannan takara ta sanata. Duba da an daɗe ana yi, amma ba wani matashi wanda ya fito wanda yake da structure irin na wannan bawan Allah Sarkin Shadda. So already kowa ya san wane ne Sarkin Shadda. Ya iya yiwuwa duk wanda ya shi siyasa tun 2011 yake yin ta, ya san irin gudunmuwar da yake iya badawa wa mutanen karkara. So tari nika shiga karkara, most especially lokacin da ya fito takarar Gusau ta ɗai, irin su Wonaka, Ruwan Ɓaure, Mada da sauransu suna da kwaɗayi da sha'awa da irin shi. Su ne mutane na farko wanda na fara magana cewa ya kamata Suleiman Musa Mai Akwati, wanda aka fi sani da Sarkin Shadda, da ya fito takara ta sanata, suna da ra'ayi da shi. Duba ga irin taimakon da yake musu na tallafi na jari da kuma tallafi na shiga ƙauyuka domin tsakulo manyan mutane, ko in ce ƙananan 'yan kasuwa inda jarinsu ya ƙare, domin ya taimaka musu da jari.
Ta wace hanya za ku iya gamsar da al'umma cewa idan har ya fito ya yi nasara zai fi wanda ke mulki a yanzu?
So ita jam'iyya, uwar jam'iyya ita ce mai fashin baƙi So tari duk wanda bai san abin da ake ce ma siyasa ba, kamar ƙwallo ce, wanda yake waje shi yake ganin goal ko shi yake ganin rashin ƙoƙarin players, amma idan kana cikinta za ka san menene. Already jagoranci ana son mutum, kamar yadda na lissafa maka, mutum ya zama mai yakana, mai mu'amala mai kyau. In ka dubi Sarkin Shadda, za ka ga cewa mutum ne wanda ya iya mu'amala da dattawa kuma ya iya mu'amala da matasa. Kuma masu cewa ya yi ƙarami ko ya yi babba, kujera ce ta dattawa. Yau yaro ɗan shekara 20 idan yana da magana ƙwara guda kuma yana da dattako, shi ake nufi da dattawan ai. Ana nufin mutum mai magana ƙwara guda kuma dattijo a cikin yanki, shi ne ake kira dattawa. In ka ji ana majalisar dattawa, ba yana nufin dattijo tsoho wanda kwakwalwar shi ta riga ta tushe ba. Mu 'yan kasuwa ne, kullum burinmu mu ga cewa 'yan kasuwa su ma sun shigo ciki domin su ɗanɗana wannan roman demokuraɗiyya na siyasa, domin zaƙulo mutanen da ƙauye waɗanda suna da buƙatar jari na noma, suna da buƙatar jari wanda za su gina kansu domin su samu abin sawa ga bakin salati. Babu shi. Yanzu in kan lura, zaman banza ya yi yawa. Ana cewa ana yaƙar talauci da fatara da sauransu, ba abin da ake yi. Shi kuma wannan burinsa ya taimaki matasa, ya taimaki dattawa, mata da maza.
Yanzu kuna da yaƙini da tabbaci 100% akan ɗan takararku?
Lallai muna da yaƙini da tabbaci na cewa in Allah ya yarda, idan ka tsaida Honorable Suleiman Musa mai Sarkin Shadda, insha Allahu ba a kai ƙarfe 12 bai kada wannan ɗan takara ba mai barin gado, insha Allahu. Duba da ya yi program da yawa, amma ko mutane sun gaya program ɗin yake. Kamar yadda ne magana can baya, wani ce mini ya za a ce a ba talakawa abincin da ya mutu. Na ce to an fara a 2023, an karɓi mulki a 2023, kuma an fara a 2023. A garin Tsafe nan ne mahaifin mahaifiyata, kuma a garin Tsafe ɗan takarar yake, kuma a garin Tsafe aka ba mu wannan abinci wanda kowa ya san da cewa abincin da aka ba da ba mai kyau ba ne. Su tari su waɗanda na hannun damar suke wannan maganar cewa abincin da aka ba da rubabbe ne. To yanzu talakan da ake so za a bashi abincin rubabbe? Ba za a bashi ba.
Duba da manyan jam'iyyu da muke da su yanzu a Zamfara, da jam'iyya mai mulki da kuma jam'iyyar adawa, ba kwa ganin za su iya zama muku barazana ko wani ƙalubale dangane da ɗan takarar taku?
So mu wannan takara da wannan abokinmu ya fito, ko in ce masoyin Central Zone, ba ya fito ba ne do or die. Ya fito ne yana nema ga Allah. Yana nema ga Allah. Shi ko duk kayan da ka miƙa wa Ubangijinka, to insha Allah akwai nasara. Ba ɗan adam da ke iya dakatar da abin ba Allah ba. So muna nema ne ga Allah, ba mun fito do or die ba ne. Ko ba mun fito don mu ci zarafin wannan ba ko don mu ci mutuncin wannan. Yanzu duk abin da za ka yi a cikin sararin samaniya, mutane suna nan suna watching. Tun daga aka haife ka har zuwa tsufanka, mutane suna watching. In ka gyara rayuwarka na yarinta, za ka tsinci tsufa. To mutum ne wanda already ya samu good foundation tun daga karatun shi har mu'amalar shi har ita kanta siyasa. Na fara siyasa da Sarkin Shadda a 2011. Muna gida guda, muna da foundation guda. Allah ya raba mana foundation, ya yi nan ni nan, kuma daga baya al'umma na tura ƙoƙon bara na cewa suna da ra'ayi da shi da ya fito takarar Central. Matasa ne da dattawa.
Duba da yadda yanayin siyasa ta koma a yanzu, ba kwa tunanin kuɗi za su iya zama muku ƙalubale ko barazana dangane da takarar da kuke so ku yi a 2027?
Kuɗi ba sa zama barazana a zaɓe. Ita zaɓe an aya tana ta sauka tun 2019 har zuwa 2023. 2019 ba da ba a yi ba, Kogo ne ya zama gwamnan jihar Zamfara. Amma da yake Allah shi ne aka ce wa iyaka na abu, shi kira kan shi ma iyaka na abudun gaba ɗaya, sai ya sauya. Ya ce ku da na kashe kuɗin ba ku ne da kujerar gwamna ba. Aka zo aka haɗu aka game aka zama tsintsiya maɗaurinki, aka ɗunke mutum 12, amma mutum nawa ya watsar da su? Cikin mutum ɗaya. Wane ne? Duk abin da ake a ci zaɓen 2023 an yi shi. Kuma ba kuɗi ba ne na aiki ga gwamna mai ci. Al'umman nan su ne na ga Sauyi dole sai an sauya, kuma aka sauya. Kuma suka haɗa da roƙon Ubangiji, Allah ya karɓi roƙonsu, Allah ya kawo sauyi.
To yanzu wane kira za ka yi ga matasa da kuma al'ummar Zamfara ta Tsakiya?
So a koda yaushe ina kira ga matasa, mu especially na ƙasa ga baki ɗaya. Na ɗaya, mu san ciwon kanmu da mu da dattawanmu. Dalili, siyasa abu ce wadda take aiki da matasa kuma take aiki da opinion nasu. A duk lokacin da ka zaɓi shugaba ba da zuciya mai kyau ba, dan roman dimokuraɗi da zaka samu ka haɗe ya kai mai gidanka, da kai da wanda ya zaɓa da wanda ka sa zaɓa ba za ku ci riba ba. Kuma kamar yadda nan manika nake kullum misali da cewa muna da ɗan takara na sanata kamar wanda ya fito yanzu a takarar ADC, abokinmu nan da muke tunanin matasa sun karɓa kira kuma suna ƙoƙarin tura ƙoƙon bara na cewa da ya fito takara ta wannan kujera ta Zamfara Central. So abu ne wanda yake buɗe.
Wane fata za ka yi ma wannan gidan talabijin na Hausa Plus?
So muna ma wannan gidan talabishin fata alkhairi duba da ƙoƙarin da suke yi wurin ayyuka ba dare babu rana, wurin ganin da cewa sun haɗa kan al'umma, wurin ganin da cewa dukkanin mutum da zai zo mu'amala da su mutum ne mai yakana, mutum ne wanda san mutuncin al'umma, mutum ne wanda ba zai zo ya zagi wani shugaba ba ko mahaifi wanda yake mahaifi gare shi. Kuma ƙoƙarin su kullum ya za a yi su gyara al'umma a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan fatan alkhairi ba ni kaɗai nake yi ba, tun kafin in shigo mutane suna tofa albarkacin bakin su na cewa Allah ya ma wannan gidan TV albarka, kuma idan aka buɗe shi a sa'a, Allah ya saka rufe shi a sa'a, kuma Allah ka tabbatar da alkhairan da suke cikin gidan wannan talabishin mai tarin ƙawa da tarin albarka. Ma assalamu alaikum.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da Honorable Anas Ahmad Mai Fata a cikin shirin namu na Dimokuraɗiyya, shirin gidan talabijin na yanar gizo na Hausa Plus tare da ni mai gabatarwa Mansur Rabi'u. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.